Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Muleƙa Fadar Gwamnati. Shirin Muleƙa Fadar Gwamnati shiri ne wanda ma'aikatar wayar da kan al'umma da kafafen yaɗa labarai da kuma sadarwa ta ofishin gwamna a ƙarƙashin jagorancin Jelani Baffa ta ɗauki nauyin kawo maku daga nan gidan talabijin na Standard Voice. Sunana Nazifi Abubakar Zaki. Ku biyo ni ku kuma gyara zamanku domin ganin irin abubuwan da za mu kawo maku a cikin fadar gwamnati. Yaɗa labarin ƙanzon kurege ko kuma yawo da abubuwan da ba su da tabbas, haƙiƙa wa'innan hanya ba mai kawo zaman lafiya ba ce a cikin al'umma. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Zamfara, Alhaji Ibrahim Magaji Dosara, ya yi gargaɗi da 'yan jaridu da su kiyaye yaɗa labaran ƙanzon kurege domin samun zaman lafiya mai ɗorewa a jihar Zamfara baki ɗaya. Alhaji Ibrahim Dosara ya bayyana labarin ƙanzon kurege a matsayin babbar matsala a ƙoƙarin dawo da dawwammamen zaman lafiya da gwamnati ke yi. Kwamishinan ya yi wannan kira ne a hedkwatar 'yan sanda ta jihar Zamfara a ranar Alhamis a 25 ga watan Maris ɗin shekara ta 2021 a lokacin wani taro na manema labarai. Taron ya haɗa da kwamishinan 'yan sanda da 'yan jaridu da sauran jami'an tsaro na jihar Zamfara.
Gwamnatin jihar Zamfara a ƙarƙashin jagorancin mai daraja gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun tana iya ƙoƙarinta domin ganin cewar an kawo kwanciyar hankali a tsakanin jama'a. Sanin kowa ne, gwamnatin nan ta Bello Muhammad Matawallen Maradun ta karɓi mulki a cikin wani ƙazamin yanayi, wanda a wannan lokacin da 'yan sa-kai da kuma 'yan bindiga suka ja daga, suna ta faɗa da juna har ta kai ga suna kashe mutane waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Bisa ga wannan yanayi, a wancan lokaci Zamfara ta kasance wani fagen daga inda mutanen jihar ba sa son su fita don suna gudun kada a sace su ko kada a yi musu yankan rago. Waɗanda kuma suke wajen jihar suke jin tsoron shigowa jihar saboda jin tsoron kada a sace su ko kuma kada a yi musu yankan rago ko a yi musu kisan gilla. A cikin wannan yanayi, mai daraja gwamna, bisa ga ikon Allah da kuma hikimar da Allah ya masa, ya bullo da dabaru na tabbatar da ganin cewar wannan yanayi an fice shi, ta inda al'ummar jihar Zamfara za su samu natsuwa da kwanciyar hankali domin ci gaba da gudanar da ayyukansu don kawo ci gaba da kuma tattalin arziki a jihar. Sanin kowa ne, wannan yunkuri da mai daraja gwamna ya yi ya taimaka ainun wajen kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan jiha tamu. Hasali ma, gwamnatin wannan lokaci ta Bello Muhammad Matawalle sai da ta share kimanin watanni 8 babu wani tashin hankali, babu wani kisan gilla a cikin wannan jiha, face ƙoƙari na ƙwato mutanen da aka yi garkuwa da su, wasunsu 'yan cikin wannan jiha, waɗansu kuma waje. Haka zalika ta yi ƙoƙarin daidaita al'amura na fitowa da zaman sulhu tsakanin waɗannan 'yan ta'adda, inda kuma akasarinsu waɗanda suka yadda suka miƙa makamansu ga gwamnati da kuma jami'an tsaro. Don haka gwamnati tana nan kan bakanta wajen ci gaba da yunƙurin tabbatar da wanzuwar zaman lafiya a cikin wannan jiha, Domin kawo kwanciyar hankali. Amma sai dai bincike na asiri ya nuna cewar wasu 'yan jaridu, musamman daga cikin masu tu'ammali da yanar gizo, suna haɗa baki da waɗansu 'yan siyasa waɗanda suke yin siyasar ko a mutu ko a yi rai, domin ganin cewar wannan yanayi na zaman lafiya da kwanciyar hankali da gwamnati ta samu an tarwatsa shi. Bisa ga wannan, a zaman taron Majalisar Tsaro ta Jihar Zamfara ta ba da wato izini ga kwamishinan yaɗa labarai da kwamishinan 'yan sanda da wato shugaban jami'an tsaro na farin kaya SDS da kuma shugaban tsaro na civil defense su tabbatar da cewar sun sa ido ga masu aikin jarida a jihar Zamfara, kuma su tabbatar da cewar sun hana aikin jarida irin na bidiri, wanda mutum zai zauna ya rubuta abu iya tunaninsa da son ransa. Don haka gwamnati ba za ta yadda da irin waɗannan labarai na ƙanzon kurege ko kuma shaci faɗi ko kuma yin ƙoƙarin gulma da zuga domin a tarwatsa wannan shiri da gwamnati ta yi na kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali domin kare rayuwa da dukiyar al'umma. Don haka daga yau an umarce mu mu tabbatar da cewar duk wani wanda ya irin wannan labari, mu tabbatar da mun tuhume shi, mun kuma gurfanar da shi a gaban kuliya domin ya amsa labarin da ya yi na ƙanzon kurege. Ta wannan mun yi imani da cewar za a samu natsuwa da kwanciyar hankali tare da ku 'yan jarida ba ku dama ku yi aikin ku kamar yadda ya kamata. Gwamnati tana alfahari da ku, musamman 'yan jaridun da suke aiki daga nan jihar Zamfara, saboda suna labarin su bisa gaskiya da riƙon amana. Hasali ma babu ɗan jarida daga nan jihar Zamfara da ya rubuta ko yake rubuta labarin ƙarya, ko ga gwamnati ko ga wani mutum. Ni shaida ne kasancewa ta ɗan uwanku 'yan jaridu. Don haka gwamnati za ta yi iya ƙoƙarinta ta ƙarfafa muku gwiwa wajen ganin cewar kun yi aikin ku bisa ga ƙa'ida, bisa ga amana tsakaninku da Allah.
Gwamna Muhammad Matawallen Maradun ya gabatar da bikin ƙaddamar da Majalisar Jihar ta Zamfara kan sayan kayan gwamnati. Taron, wanda aka gudanar a gidan gwamnati, shine irinsa na farko tun lokacin da aka ƙirƙiro jihar Zamfara shekaru 25 da suka gabata. Gwamna Matawalle ya ce kafa ofishin wani babban ɓangare ne na ƙoƙarin gwamnatinsa na zurfafa al'adar nuna gaskiya a yayin bayar da kwangila. Yana mai nuni da cewa tun lokacin da ya hau kan karagar mulki, gwamnatinsa ta tabbatar da sauye-sauye da dama a cikin gwamnati. Ya ƙara da cewa wani ɓangare ne na gyare-gyare shine kafa ofishin harkokin sayen kayan gwamnati, wanda aka shirya shi da nufin fitar da komi a bayyane wajen harkokin bayar da kwangila.
Gwamnatin jihar Zamfara a shirye take ta yaƙi da duk wani abu na cin hanci da rashawa. Wannan kansul da muka tabbatar a yau shine na farko a wannan jiha tamu ta Zamfara, wanda tun da aka fara 1999 ba a taɓa samun wannan kansul ba. Wannan daga yau duk wani aiki da za a bada daga rana mai kamar ta yau, ba magana wannan Finance and General Purpose Committee, FGPC, sai dai wannan council su ne za su ci gaba da yi, wanda ni ne shugaban wannan council. Idan ba ni nan, mataimakina zai zama kujera ta zaman shugaba na wannan council din. Don haka council ne wanda ya tattara kowa da kowa, council ne wanda ya ɗauko daga kowane zone.
Council ne wanda ya haɗa da har 'yan jarida da shugaba na hukuma ta hana rashawa, wato anti-corruption. Council ne wanda ya haɗa duk wani jami'i wanda an ka san nagartacce ne ya shigo ciki, domin ba abin da muka gudun a sani. Mun yi shi ne domin a san da duk abin da gwamnati ke yi, ba ɓoyo, babu kisa, ba munafunci. Saboda haka muna kira ga al'umma da cewa duk wata gudunmawa da za su ba gwamnati ta gano da wata hanya ta munaƙisa da mundahana da kuɗin gwamnati, to a tabbatar da an sanar da gwamnati domin daɗe waɗannan ramummuka da ke cutar da al'umma. Ina kira ga su waɗannan da aka zaɓa da su sani ba sun yi kowa ba, ko ba sun yi kowa nagarci ba, sannan ba sun yi kowa ilimi ba. Allah ne ya zaɓo su, don haka su tsaya tsakaninsu da Allah, su yi aiki wanda zai taimaki jihar Zamfara, su taimaka ma jihar Zamfara. Duk wani abu da sun ga cewa akwai rashawa ciki, to su daƙile shi, kada su bari ya wuce. Domin wannan hakki da Allah ya aza masu, to idan sun yi wasa, to za su gani gobe lahira. Hakki ne na kowa da kowa aka ɗauko su domin su rinka tantancewa. Idan an kawo aiki, a tabbatar da farashin da za a sawa farashi ne wanda an matsakaici, wanda ba tare da an zalunci gwamnati ba. Domin duk ɗan abin da zai rage na tanadi, to gwamnati za ta yi amfani da shi, ko da ko rijiya ta gina da shi, al'umma za su amfana. Saboda haka ina kira gare ku da ku yi adalci, sannan ku sa ido da duk wani abu wanda za a kawo muku, ku tabbatar da gaskiyar shi da kuɗin farashin shi kafin ku aiwatar da shi. Ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu ikon kamanta adalci, ya kuma sa wannan aiki a yi shi a wanye shi lafiya lau. Duk nasarar da ke ciki, Allah shi ba mu ita. Allah ya sa wannan tsari shi zai sa jihar Zamfara ta ƙara ƙwaƙulo wasu kuɗaɗe waɗanda za su iya taimaka ma al'umma, ta ƙara rage nauyin da ake aza ma gwamnati na abun ƙila 10,000 a sa shi 100,000. Muna fata wannan kwamiti za ku yi aiki tuƙuru domin ganin cewa an rage nauyi zuwa ga gwamnati.
A nan kuma wata ƙungiyar Civil Society Practitioners ta yi kira ga dukkan gwamnonin Najeriya da su yi ƙoƙari su kuma yi koyi da Gwamna Matawalle kan halayensa na kirki. Haka ƙungiyar ta baiwa Gwamna Matawalle lambar girma har guda biyu a matsayin gwamnan da ya fi kowane gwamna hazaƙa da kuma jajircewa.
On behalf of the Civil Society Groups for Good Governance, an umbrella body for 186 civil society organizations, I want to present this certificate of performance. Like I have mentioned, it is a certificate of performance. It is a roadmap to saying that you must perform. Not just that you have received it, but that you must deliver. Because our eyes will be on you, we'll keep our gaze on you to perpetually understudy what you are doing in terms of delivering on the dividends of democracy to the people of Zamfara State. So on behalf of the Civil Society Groups for Good Governance, I present the certificate of performance to you, His Excellency Dr. Bello Matawalle, Executive Governor of Zamfara State. This is to certify that the above named person has performed, has been adjudged by CSG to have performed in his capacity as Executive Governor of Zamfara State. We hereby recommend him for higher national responsibilities in Nigeria. Congratulations, sir.
Okay, very quickly, I will make it very fast.
But it is very pertinent I make one or two comments. The truth of the matter is, I was telling my colleagues when we were coming, I said to them, "I'm going home." And they didn't understand why I said I was going home. I was born and raised in Sokoto State. And when I was born, Zamfara State, where I am now, Kebbi State was under Sokoto State. So more like I'm in my house. That is just by the way. Very, very quickly, I am the Executive Director, Center for Peace, Transparency and Accountability. Very notable civil society organization where we have the mandate, or we are saddled with the responsibility of bridging the gap between the government and the people. And in this case, we see the governor as an icon, an icon of peace. Why? Because we understand that the herders and farmers crisis is very eminent in Sokoto, in Zamfara State. And he has set up a roadmap where peace can be initiated by that Ruga process. And in that light, we call him an icon of hope, an icon of peace, an icon of transparency, an icon of accountability. Today, on behalf of Center for Peace, Transparency and Accountability, we present this award to His Excellency, Dr. Bello Matawalle, the Executive Governor of Zamfara State. This is in recognition of your exemplary leadership, qualities, and commitment to the tenets of good governance best practices. Congratulations, sir.
Shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin jihar Zamfara, Colonel Bala Mande retired, wanda shi ne ya wakilci gwamna a lokacin da ƙungiyar ta kawo masa ziyara, ya yi godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, sannan kuma ya gode wa ƙungiyar da wannan lambar girma har guda biyu da ta ba wa gwamna. Ga jawabin wakilin gwamnan kamar haka.
It is an honor for me to stand in, represent His Excellency before you all and receive two awards.
Shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC kuma gwamnan jihar Kebbi, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, ya shugabanci wata tawaga zuwa jihar Zamfara domin jajantawa gwamnati da mutanen jiha akan gobarar da ta tashi a kasuwar Tudun Wada a cikin garin Gusau. Gwamna Bagudu ya ce gobarar ta shafi harkokin tattalin arzikin mutane da dama, kuma ya zama wajibi su zo don jajantawa da asarar da ta shafi gwamnati. Hakanan kuma ya yaba wa ƙoƙarin Gwamna Matawalle na ganin an samu zaman lafiya a jihar Zamfara, sannan ƙungiyar ta ba da gudunmuwar kuɗi har naira miliyan 50 ga waɗanda abun ya shafa, ya kuma yi kira da sauran jama'a da su yi ƙoƙarin kiyaye afkuwar irin haka.
Wannan tawaga ce ta gwamnoni na jam'iyyar APC muka zo ma gwamnan Zamfara, ɗan uwan abokinmu, jaje da jama'ar jihar Zamfara gabaki ɗaya akan ibtila'in wutar gobara da aka samu a tudun babbar kasuwa ta Tudun Wada a cikin Gusau. Da addu'a cewa Allah ya sa asarar da aka yi ta zama takin alheri da duka waɗanda suka yi asarar dukiyoyinsu, da kuma Allah ya ƙara karewa. Na yi bayanin cewa cikin satin nan biyu da suka wuce, ba nan kaɗai ba, an samu gobara wurare da yawa, kila lokaci ne na gobara, sai an ƙara kula. Mun je Katsina satin da ya wuce, muka yi jaje shi ma na ita ma gobara da aka samu a cikin kasuwa. Amma kowa nashi ya fi damuwa da shi, kowa nashi ya fi sani. Don haka muke ƙara jajintawa ɗan uwanmu gwamna Bello Matawalle da jama'ar jihar Zamfara gabaki ɗaya da tabbacin cewa muna tare da ku, muna tare da shi, kuma mun san ƙoƙarin da yake, ɗimbin ƙoƙarin da yake na share ma mutane hawaye. Tun da Allah ya yadda ya zama shugaba, muna biye da irin ƙoƙarin da yake, muna biye da irin nasarorin da ake samu Zamfara Da haka muke ƙara addu'a cewa Allah ya ƙara taya shi riƙo, ya ƙara sa haske ga abubuwan da ake nasarori da ake samu da ci gaba da ake samu a jihar Zamfara. Allah ya ƙara wadatawa, ya ƙara inganta su. Kuma domin ƙara taimaka mishi da wannan matsala da kuma ƙwazon da yake yi na taimaka ma waɗanda suka yi wannan asara, a wannan tawaga ta zo da gudunmawa ta naira miliyan 50 domin a ƙara taimakawa waɗanda wannan abu ya faru da su. Daga ƙarshe muna ƙara addu'a Allah ya ƙara tsarewa, Allah ya ƙara albarkaci jihar Zamfara, Allah ya albarkaci Najeriya gaba ɗaya.
Shi kuma a nashi jawabin, gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Bello Matawallen Maradun, ya gode wa takwarorin nasa har su uku da suka shigo mota har zuwa garin Gusau domin nuna 'yan uwantaka da kuma soyayya ba tare da nuna bambancin siyasa ba.
Na farko, ina godiya ƙwarai da gaske akan waɗannan bayin Allah da suka baro garuruwansu duk da nisan da suke da shi, amma suka ga ya dace su zo. Tun ina Abuja, gwamnan Kebbi ya ce man za su zo Zamfara domin mana jaje na wannan annoba da aka samu ta gobara. To amma tun lokacin ban dawo ba, ba su ma gaya man za su zo ba. Kawai da safe protocol ya kira ni ya ce wallahi muna da baƙi. Ina jin sun yi niyyar su yi ma ambush don kada hana su zuwa. Ga su yau sun zo suna tare da al'ummar jihar Zamfara domin jajanta musu. Abin sha'awa a nan shine irin gwamnan Yobe da ya tako kilomita fiye da 1000 domin ya zo jihar Zamfara ya yi maku da muna wannan jaje, da gwamnan Jigawa. Wannan sun nuna, ba zan haɗa gwamnan Kebbi domin shi ya zama ɗan gida don ɗan ɗana ne a wurin matar shi. Saboda haka gaskiya muna cike da farin ciki wannan zumuncin da kuka nuna, domin kun nuna ku masoyanmu ne, kuma ku a shirye kuke duk halin da muke ciki mu shige shi tare da ku. Wannan shine soyayya ta ƙwarai, ta zahiri, ta tsakani da Allah. Saboda waɗanda muka kori da su har yanzu ba ma wanda ya zo mana jaje, amma ku ga shi. Saboda haka muna godiya gare ku da wannan karamcin da kuka yi. In fact, wannan zuwan naku ma mu ya ishe mu ma, ba sai an ba da kuɗi ba, amma tun da kun ba da, al'umma na godiya. Saboda duk iyakar karamci ku yi mana shi, kun mutunta mu. To Zamfara za su gwada muku suna da mutunci, su ma za su mutunta. Da haka muna godiya ƙwarai da wannan zumunci. Muna fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka muku da alheri, kuma ya biya da buƙatoci, kuma yadda kuka zo lafiya, Allah shi nuna mana kun koma gidajen ku lafiya, ku samu iyalan ku lafiya. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda ya yi imani da Allah da ranar tashin alkiyama, to ya girmama baƙonsa. Da hakan ne ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar, Sanata Atiku Bagudu, suka shaidi buɗe gidajen saukar baƙi har guda 18 da gwamnan Zamfara Bello Muhammad Matawalle ya gina domin saukar da baƙi a gidan gwamnatin da ke garin Gusau, babban birnin jiha.
These houses were designed to accommodate all the 19 northern governors, which we initiated it, and within 7 months we completed all the building and finishing of the houses. So this is your own house. As a governor of Kebbi, anytime, whether you are here or not, you can send anybody to come to stay inside the house. So we wish you are going to commission this house and bless it, to go inside and see what you put in place. We thank you for your time. Your Excellency, as I have mentioned earlier, these houses were designed to accommodate 19 northern governors, and we named each house against the governor, I mean the state This is the Jigawa House. So you are here to commission a Jigawa House, which any time, any moment, if you are here or send any person that from Jigawa State, this is where he's going to stay. So we hope you're going to commission this house and to bless it so that the people of Jigawa should know that Zamfara is, they have a home in Zamfara State. Your Excellency, sir, this is Yobe House. As I mentioned earlier, these 19 houses is designed and named under each state of a northern state. So this is one of the houses which was named under your state. So we are here to commission Yobe State House in Zamfara.
Da suke ƙaddamar da gidajen, shugaban ƙungiyar gwamnonin APC kuma gwamnan jihar Kebbi, Atiku Abubakar Bagudu, da gwamnan jihar Yobe, Alhaji Mai Mala Buni, da kuma gwamnan jihar Jigawa, Alhaji Muhammad Badaru Abubakar, sun yaba wa Gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun bisa ganin irin ƙoƙarin da ya yi na kawo canji mai ma'ana ga wannan jihar.
Your Excellency, the Executive Governor of Zamfara State, Alhaji Bello Matawalle, Your Excellency, the Chairman of the National Caretaker and Extraordinary Convention Planning Committee of the APC and Executive Governor of Yobe State, Alhaji Mai Mala Buni, and my brother, the Jigawa State Governor, Alhaji Mohammed Badaru Abubakar, and all the distinguished personalities that are gathered here, Speaker of the Zamfara State House of Assembly, honorable members, former deputy governors, Ambassador Bashir Yuguda, and indeed all that are gathered here. It is my honor and pleasure to commission today the Kebbi House within the Zamfara State House Complex, which is one of 18 houses that has been built for the 19 northern states governors within the Zamfara State House of Assembly Government House Complex by our very able brother, Governor Bello Matawalle. And today I open this house in the name of Allah, the Beneficent of the Merciful. May God bless the attention.
Your Excellencies, distinguished ladies and gentlemen, it is indeed with great pleasure to commission this beautiful edifice among the 18 that was built by this administration. Like I have said to the governor when I came in, I have seen drastic changes, both in the town and in this government house. So keep working. Bismillah.
Your Excellency, the Executive Governor of Zamfara State, Bello Matawalle, Shettiman Borno, Excellency, the Chairman, Progressive Governors Forum, Governor Atiku Bagudu, Excellency, the Governor of Jigawa State, Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar. Excellencies, permit me to stand on the already established protocol. In the name of Allah subhanahu wa ta'ala, it is my singular honor and privilege to commission this edifice to the benefit of the people of Zamfara State, Nigerians, and humanity. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Duka-duka iya abin da za mu iya kawo muku kenan na wannan mako a cikin wannan shirin na Muleka Fadar Gwamnati. Kada ku manta, a cikin matashiyar shirin na faɗa muku cewa ma'aikatar wayar da kan al'umma da kafafen yada labarai da kuma sadarwa ta ofishin gwamna a ƙarƙashin jagorancin Jelani Baffa su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Kafin nan, a madadin shugaban wannan shirin, Ibrahim Garba Tunau, da kuma sauran abokanin da suka taya ni domin ganin shirin ya zo muku cikin nasara kamar yadda ake so. Ni Nazifi Abubakar Zaki Na bar ku lafiya.